Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na biyu. Mama, kina da abin da kike son sanar min, amma kina kauce masa. Dan Allah me shi? Kuma a ina danginki suke? Ni ma na so ma tafiya gare su ina yin hutu, kamar yadda Aminiya ta Fanta take tafiya Maiduguri hutu. Ko me kike son sani game da ni zan sanar miki, amma ba yanzu ba. Sai yaushe mama? Ranar da zaki bar gabana zuwa gidan mijinki. Tab, mama, ba rana kenan, tunda baba ya ce ba zan zancen malam fa ba faɗar Allah ba ne, ki ɗauke shi kamar holoko wanda ake yi wa laƙabi da hadarin kaka, wanda ba zai taɓa zub da ruwan sama ba duk kuwa da baƙin da ya yi. Sannan malam cewa ya ba za ki samu mijin da nake miki fatan samu ba, ba wai ba za ki taɓa yin aure ba. Mama, ni da shi ya ambata min haka, wai sai dai in ƙare a gyaran ɗakin dabbobi, ba dai zama inuwar aure ba. Shi malam ɗin? Eh mama. Yaushe ya furta miki wani alkaba'in kalma? An kwana biyu. Dan kawai Anas ya zage ni na bige masa baki akan idon shi, shine ya zo yake ambata min wai ba zan yi aure ba, balle na haihu, sai dai in ƙare a kwashe kashin dabbobi. To ta Allah ba tashi ba. Wuce mu je, na gaji da jin zancen malam, raina kuma ɓaci yake. Fitowa ne na hura gawayi na ɗora mai a wuta. Sai da na soma suyar meat pie ɗin sannan mama ta fito. Na kalle ta ta sakar min murmushi. Na taso na miƙo mata roban meat pie ɗin da na kwashe. Na ce mama ciki ji, yayi daɗi kuwa? Ta ɗauka ta ɗan gutsira cikin gyaɗa kai. Kai uwata, ya fi sama da abin da ake buƙata. Gobe za ki mana, sai mu ajiye mu na sha da ti. Mama duk santin ne haka? Har kina manta gobe ina wurin hayaniya? Kuma jibi zan je wurin babbar hayaniya mai lasisi? Oh, na tuna fa, gobe kuna wurin yayan Fanta. Lahadi da Laraba kuma kina wurin samun lada mai kyau. Mama, wallahi ba dan kina nuna min kina son ina zuwa koyarwar nan ba, wallahi da na haƙura. Saboda hayaniyar yaran kaɗai ciwon kai take saka min. Sannan babu wanda yake hulɗa da ni kamar mujiya. Abun haushi malaman makarantar su ta bina da kallo kamar mai ɗauke da nakasa. Allah na gaji mama, ki amince na zauna a gida tare da ke kawai, ya fi min samun nutsuwar ruhi. Uwata ki daina hasko wani mugun abu a tare da ke. Kawai komai zaki ki yi shi don Allah, insha Allahu nasara na tare da ke. To mamana, da kyau Hafiza uwata. Murmushi ne na mai da hankalina kan aikina, yana mai jan istighfarai a asirce, domin tuba ga laifukan da na aikata da sani da wanda ban sani ba. Mama kuma ta zauna ta ci gaba da ɗura kunun aya a robobi. Tana gama ƙawata Fanta ta shigo da ƙawayenta su biyar. Ban san su ba, amma na hango duka suna kama da juna. Sai ƙamshin turare suke bugawa. Na limshi idona domin na ji daɗin shakar ƙamshin, kasancewa ta ma'abociyar son ƙamshi. Suka zube suka gaida mama cikin girmamawa kamar yadda suka ga Fanta ta yi. Kunun ayar mai sanyi mama ta ba su tare da ɗiban musu meat pie. Ganin tana shirin rabe musu Fanta ta ɗauke roba tana faɗin wallahi mama ya ishe su haka. Kuma sun ci wanda zan ba su gobe ehe. Dariya na soma ƙawayen na taya ni tare da dawa kusa da ni suka kewaye ni kamar za su faɗo min, cike da nuna ƙauna a idanuwansu. Kallon su ne sai na ji wani daɗi na ratsa ni, domin wannan shine karo na farko da ƙawaye suka nuna min kulawa ba tare da watsa min kallon banza ba ko ja min tsaki da zarar mun yi ido biyu da su. Dija ka in taya ki soyawa, cikin 'yan matan wata ta ce da ni. Kafin in magana Fanta ta zabga mata ashir cikin cewa kan uban can, Bintu kura ce zaki ba wa suyar abina? Wallahi biki isa ba. Ba ni wuri in zauna tunda ladan ya ishe ki. Kuma kowa ta koma gefe ko in watso mata mai ta koma gida da tabo. Me za su yi ba dariya ba? Mama kan barin wurin ta yi, don lamarin Fanta ya fi ƙarfinta. Fanta ke dai kin fiye rowa. Da alama zan koma ƙawance da Dija na bar wasu Firdausu ke. Kai ni ma dai Dijan zan yi, tunda gidansa ana raba kunun aya mai daɗi. Firdausu uwar kwaɗayi, to babu mai ƙwacen ƙawa. Domin Fanta aka yi Dija ita kaɗai don ku sani, ehe. Dariya muka saka gaba ɗaya. A haka na kammala suya muka shiga ɗakina, na shiga wanka. Bayan na shirya na ɗauko mana abinci tare da kayan sanyi, muka baje muna ci ana hira. A nan Fanta ke sanar min daga inda ƙawayenta suka zo, wato daga asalin garinsu Maiduguri, wanda na gano ‘yan uwan juna ne don tushensu ɗaya suka fito. Sai kallon su nake yi, wayayyu da su, kowace da babbar wayarta tana latsawa. Sai a nan na hango ta Fanta sabuwa dal, na zara ido, ta kwashe da dariya tana faɗin ankul ne bani gift ɗazun nan da safe. Na so shigowa na nuna miki, amma anti Masifa ta hana ni fita. Zan baki tsohuwar ta ki shigo gari ke ma, tunda kin zama 'yar ƙauye. Mama ta ce za ta siya miki kin ce a'a, har da Ƙur'ani kike son haɗawa. Kin haɗa haddar kin ce ta bashi ba kya so. Allah yanzu komai ƙauyancinki sai kin bari na koya miki harkar arziki, ki bar yawo da raka ta kashi.
Haba ƙawata, ga aji ga komai, kina yin abu kamar wacce bata yi jami'a ba? Murmushi kawai nai, yana yaba iya surutun Fanta. Ko yawu ba ta haɗiyewa, su kam dariya suka yi suna taya Fanta cashe min. Littafan addu'o'ina na ɗauko na soma duba, dole suka rabu da ni don na ƙi tofa kalma. Wai Anti Nafisan kike cewa Anti Masifa Fanta? Binta ta tambaya cikin tsare gira, wanda hakan ta na hango kamar su da Anti Nafisan sosai fiye ma da Fanta. Wataƙila uwa ɗaya suke, na ambata a cikin raina. Eh, ita fa, ai ko ke ma kin san sunan ya dace da ita. Wallahi ba dan ina jin tausayin halin da Dija za ta shiga na kewata ba, da tare da ku zan tafi na huta da sababinta, kamar wata tsohuwar makauniya. Duka Firdausu ta ɗaka mata a cinye tana faɗin shegiyar gora, Allah ya ƙara. Ba na ce ban zuwa ba kika ce wai ni ce ban sa a more ni ke zaki zo? To madalla da kika gane wa idanunki, halinta na 'yan matanci yana nan babu abin da ya canza. Ai kam dai Anti Nafisa ta shiga uku da faɗa, kowa ya zo wurinta sai ya gudu. Shi yasa momi ke yawan ambata haƙurin Fanta da ta iya zama da ita har tsawon shekaru 5 kuma bata taɓa kawo ƙorafin fitinar ta ba. Au, har da ke Sakina, kina biyo sharrin su Fanta ko? Kin ga Bintu? Za mu kwashi jakar uba da ke idan biki daina cewa ina wa Nafisa sharri ba. Hangame baki muka jin ta kira Nafisan ba wani sakayawa. Kun ga duk abin da Fanta ta faɗa gaskiya ne, don kowa a cikin mu ya san halin tijararta. Don haka abin da ya fi mu bi ta da addu'a kawai ba wai mu zaman cin namanta ba. Maganar ki gaskiya ne Biba, Firdausu ta ambata a hankali, sai lokacin na tsoma baki kuma a karan farko da na yi magana tun shigowarsu. Domin sam na sha'afa ko gaisawa da juna ba mu ba. Ƙawata tun da kin san halinta abin da ya fi kawai ki ci maganin zama da ita. Domin wasu haka Allah ya yi su masu faɗa ba tare da ma an musu laifin komai ba. Kamar baba kenan. Na ambaci hakan a raina cikin limshe idona da suke cike da bacci. Ihun da na ji sun saka ne sa ni buɗe idon nawa da sauri. Fanta ta kyalkyale da dariya tana faɗin ba na sanar muku cewa muryarta mai daɗi ba ce? Shi yasa take rowata, dan sai ku ɗauki sama da awa ɗaya ba ta yi magana ba, sai dai murmushi kamar gonar auduga. Idan kun ji tana surutu, to da mama ne ko kuma idan na taki sa'a. Kai Fanta ban da sharri dai. Na ambata ina shafo wuyana. Wani ihun suka kuma sakawa, na bi su da kallo ina hango yarantarsu. Saboda bisa alamu na girme su, duk da sun kai ni girma da cika, domin ko Fanta na bata shekaru kusan 3. Su ɗin ma kuma ba za su wuce sa'anninta ba. Biba ce kawai na hango za mu iya sa'anni da juna, don ko kamewa ta fi su. Haka ita ma na lura miskila ce, don bata cika magana ba. Dan daga lokacin suka cika ni da tambayoyi don kawai in magana, ni kuma na biye musu, duk da takura da suke. A ranar bakin cikin da baba ya sanya min zuwan su Fanta ya sa na manta, farin ciki ya maye gurbinsa. Sai da muka yi sallar isha suka tafi, bayan mun ci tuwon dare wanda ni da su muka yi aikin. Bayan sun wuce sabuwar hira muka buɗe ni da mama, mai cike da farin ciki. Sai misalin 11 dare na kwanta a ɗakinta, yana kan gado ita kuma tana zaune akan sallaya tana jan carbi. Kamar a mafarki na juya hayaniya, ko da na buɗe ido baba na hango ya wani shaƙure mama a lungu. Cikin magagin bacci na sako zan iso wurinsu, a tunanina dukanta yake na bashi haƙuri. Amma muna haɗa ido da shi ya sauke min wani mugun kallo da jajayen idanunsa, wanda hasken da bai wadaci ɗakin bai hasko min fuskarsa. Na koma kan gado da sauri na dafe ƙirjina, saboda yawan shekaruna na fahimci sunna baba suke yi da mama cikin ƙarfi. Wani sarawa kai na yi sakamakon jiyo kalamansa a gare ni. Koma ki kwanta ki saurari abin da kike burin ji da gani, wanda shine ya janyo ki ɗakin kwana alhalin kin san girkinta ne. Wallahi baba, kwanta abinki uwata, kunyarsa ba taki bace. Maza ka haike min a gabanta malam, tunda burinka kenan ta ga tsiraicinmu. Haka kika ambata ko Hurera, zan ko shayar da ke mamaki yau Hurera. Ya ambata cikin wani irin nishi da ya gigita min nutsuwa, a kuma lokaci ɗaya mama ta rafka salati mai ƙarfi. Ban san sanda na duro ba na fice daga ɗakin zuwa ɗakina, na kulle ƙofar na jingina da ita, na saki kuka jikina na mazari kamar wacce aka watsa ruwan ƙanƙara. A wace duniya nake nina na Khadijatu? Wace kalar rayuwa ce haka? Wani irin baƙin dare na faɗo cikinsa mai mugun duhu? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma aghfirni warhamni. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shin babu wani irin mutum ne? Shin haka yake yi wa sauran 'ya'yansa? Ko dai ni kaɗai ce ya keɓe yake yi wa hakan? Haƙiƙa baba baka min adalci ba. Baka kyauta min ba. Ka tozarta ni, tozarci mafi muni. Wallahi na tsane. Allah na tuba. Ka yafe min fushin zuciya ne, amma ba zan taɓa tsanar wanda ya sila kawo ni duniya ba. Na ambata tare da tura kaina tsakanin cinyoyi na ina girgizawa. Kuka na kuma fashewa da shi cike da jin matsanancin tausayin kaina tare da mama. Kimanin mintoci 15 sannan na tsagaita kukan nawa, domin ya kasa yi min maganin zafin da nake ji a ruhina, sai ma ƙara min raɗaɗi da yake.
Cikin layi na miƙe zuwa toilet, na ɗauro alwala, na zauna akan da duma don ba zan iya tsayuwar gabatar da sallar nafila ba. Istighfari na soma ba tare da na san yawan adadinsa ba, domin sai da na yi iyayi na sannan na koma kan yi wa Annabi salati. Shi ma na yi bakin yadda na samu, sai na cike da hailala. Na ɗora da ambaton sunan Allah, Alladifu. Na samu awa 2 a zaune, cikin amincin Allah na soma jin nutsuwar jiki da ruhi na samuwa a gare ni. Alhamdulillah, na kama ambata a fili ina jan hanci, ruwan hawaye ko wannan ba a magana su. Domin jin nutsuwa na soma raɓata, sai wani rauni daban ya nashe ruhina, tare da ƙarin zubar ruwan jirwaye. Tausayin kaina nake ji, kamar irin wacce ta rasa kowa a duniya. Gyara zama ne na soma tasbihi na musamman ga Allah subhanahu ta'ala don samun cikar mizani da ayyukan alkhairi ranar sakamako, wato subhanallahi wa bihamdi wa subhanallahi alazim. Ban san adadin carbi nawa na ja ba, amma na san dai nutsuwa ta gama nashe ruhina da dukkanin gaɓoɓina. Samun kaina ne da sakin murmushi, idanuwa na alamshe cike da jin matsanancin barci. Baccin ne soma fusgata, na tsuke baki na ci gaba da ambaton addu'a tafiyar da kuncin zuciya a asirce, dudan na ƙara samun nutsuwa. Ba jimawa ko bacci ya ɗauke ni ba tare da na sani ba. A firgice na farka, jin muryar mama na kiran sunana. Riƙe ni ta yi ganin yadda nake zaro idanu cike da tsoro. Uwata, koma barcinki, ban zo don na tashe ki ba. Na zo duba yadda kika kwana ne, kuma alhamdulillah, tunda alamu ya nuna kin samu bacci mai daɗi. Shafo fuskarta ne na ce, mama, rana ta fito ban yi sallah asuba ba. Garin ya haka ta faru uwata? Mama, bari in yi sallar dai. To maza ki tafi ki yi, don yanzu kusan ƙarfe 8 na safe muke ciki. Da sauri na miƙe na faɗa bayi. Bayan na idar da sallah mama ta shigo ɗauke da jog tare da kwaf, ta ajiye a kusa da ni ta kuma fita, ta dawo riƙe da ɗan madaidaicin kula. Murmushi ne na riƙwaninta na ce, mama, Allah ya biya ki da dubin alkhairori. Ina son ki mama na sama da san da nake wa kaina. To uwata, na gode. Yanzu maza ki karya, sai ki zo ki wuce wurin walimar Fanta, dan ta shigo har sau biyu kina ta bacci. Idanu na zaro domin na manta da saukar Fanta. A hanzarce na kammala karyawa, inda ban ci wani abin kirki ba, duk kuwa da magiya da mama take ta min na cinye. Wanka ne na shirya, duk a cikin gaggawa. Na fice da ɗan gudu, mama ta raka ni da addu'ar alkhairi. Ina fitowa waje baba na isowa. Wuce shi ne kamar ban gan shi ba, duk kuwa da na gan shi ɗin tare da abokansa. Hakan bai sa na tsaya na gaishe da su ba, saboda haka nan na ji tsanarsa da nake kaucewa tadira a cikin ruhina. Mutuncinsa na son samun nakasu a idanuwana. Malam, waccan ba Khadija bace ta gidanka? Ita ce. To yaushe ta koma mara tarbiyya da har za ta wuce bata gaishe mu ba? Malam Iliya, wannan ai ba komai ba ne, da alama hankalinta ne baya wurin mu. Anya kuwa? Malam Iliya, shigo kai aikin da na roƙi arziki kawai. Ya fi ka zauna kana zancen 'ya'yan zamani, wanda idan baka da su a gidanka, to danginka ba za su rasa ba. Oh, to yanzu na gane. Gori kake so ka yi min akan? Wallahi Malam Iliya ka yadda ba gori nake maka ba. Kuma dan girman Allah ka bar zancen nan. Kada ya koma ta wata siga da rayuka za su ɓaci. Daga haka Malam Iliya bai sake furta kalma ba, ganin haka sai baba ya ja hannunsa suka shige cikin gidan. Domin ba mama haƙurin abin kunya da ya aikata daren jiya, wanda son zuciya ya masa jagora, shine dalilin gayyato abokin nasa. Ina shiga gate ɗin gidan su Fanta, na hango Anti Nafisa tare da Ankul sun jero cikin shigar alfarma. Da alama wurin walima za su tafi. Na ƙarasa na rusuna cikin ladabi na gaisar da su. Ankul ne ya amsa tare da tambayar dalilin da ya sa na makara zuwa wurin taron. Kasa amsa mishi ne, saboda yadda jikina ya ɗauki rawa. Sakamakon ganin yau ya tsaya min magana mai tsayi, abin da bai taɓa yi min ba, tun sanin da na yi masa. Maganarsa gare ni bai wuce amsa gaisuwa, shi ma a taƙaice. Oya, taho mu je, dama can muka nufa. No, ba ta kuɗin Napep kawai Abban Hafiz ta wuce. Ba zan bata ba. Me hakan Abban Hafiz? Mele ne, kuma ki fita a idanuna wallahi, ko kuma ranki ya fi naɗa zuɓaci. Kin dai ji na gaya miki. Saukuwar banza kawai wacce ta girma bata san ta girma ba. Sai ka ce ana ƙara mata rashin tunani. Ai ko da ankul zai duba na kusa kaiwa ƙofar ƙaramin gate, domin ina jin kalma Anti Nafisa na bar wurin a hanzarce, dan na san wace ita. Ba abin damuwa ta ba ne ta rufe ni da duka, ta bar ni da ciwon jiki, dan ta sha dukan Fanta a gabana, shi yasa nake jin tsoron ta ainin. Ina tsoron duk abin da zan yi a taɓa min lafiyar jiki shi yasa. Ita kanta mama bata iya duka ba sam. Sai dai duk abin da ankul ke faɗa Anti Nafisa sun shigo kunnuwana, saboda ya buɗe murya. Jan faɗansa ya kuma ruɗa ni na ƙara sauri. Khadijatu! Na jiyo muryarsa na ƙwala min kira. Ai a guje na fice wajen gate ɗin. Cikin sa'a ina fitowa Napep na sauke fasinja, na faɗa tare da sanar da shi inda zai kai ni. Shi ma ganin yadda nake bai tsaya ɓata lokaci ba ya fusgi Napep ɗin muka tafi.
Sai ya sauke numfashi nake yi kamar wacce ta yi gamo da dodo, sai lamarin ya bani dariya. Na sunkuyar da kai ne ta sauke murmushi. Taka birkin da mai NAPEP ɗin ya yi ba shiri ya sa ni ɗago kaina a hanzarce cikin ambaton sunan Allah al'alimu. Fito na ce ko in saɓa miki. Fitowa ne jikina na rawa, a zato na mari na zai yi. Sai ya nuna min motarsa. Na tafi cikin sanyin jiki na buɗe gidan baya na zauna kamar munafuka. Malama, ki saki jikinki, kada wannan munafuncin naki kuma janyo hankalinsa a kanki. Abin da faruwar hakan zai iya janyo miki matsala da ni. Dagowa ne ina kallon cikin idanun Anti Nafisa. Ta ko zabga min harara. Murmushin yaƙe na sauke mata tare da mai da fuska ta gefe. Wallahi sai na ci ubanki bokan nan. Da sauri na kalle ta, ta kuma zabga min harara. Na ɓata rai tare da cewa babana ba boka ba ne ba. Ubanki, me ya shi? Me ya shi in ba boka ba? Sun koyar da kaina ne, saboda ban saba maida wanda ya girme ni da magana ba. Amma na ƙudurta zan mata nasiha akan kada ta sake ambatan mahaifina da kalmar boka. Motsin tafiyar motar ne sanar da ni ankul ya shigo motar. Khadija, idan na kuma baki umarni kika tsallake, to har gaban malam zan je na baki kashi. Ka yi haƙuri ankul. Bai tanka mun ba, sai ni ma na tsuke bakina ina ci gaba da kallon gefen titi. Sannan ina ji a jikina Anti Nafisa na min kallon banza, kamar yadda ta saba yi wa kowa. Ke da Fanta abu ɗaya nake ɗaukar ku, wato ƙannan matata. Don haka kada ki sake aikata min abin da Fanta ba za ta yi min ba. To ankul, insha Allah zan kiyaye. Hakan ya fi. Abban Hafiz wai, Nafisa, idan kin san kalmar ki ba ta arziki bace to ki barta a cikin ranki, zai fi. Kallon shi ne fuskar nan tashi a haɗe kamar yadda na san shi a baya. Ware min idanuwa ya ta miro alamun me? Sai na sunkuya da kaina ƙasa a hanzarce, cike da jin kunya abin da na aikata, wato kallo, abin da na tsana a yi min. Daga haka babu wanda ya sake magana, har muka iso harabar makarantar. Na kama ƙofa zan fita, sai na ji muryarsa cikin kaushi, "Wait Khadijatu." Komawa ne na zauna ina wasa da zoben azurfan da ke yatsana. Magana na ji yana yi a waya, bisa alamu da malaman makarantar ne. Yana ajiye wayar tawa ta ɗauki ƙara. Na fito da ita daga cikin post ita mai kyau ainin, wadda mama ta yi min tsarabarta da ta shiga kasuwa. Mama ce take tambaya ta yadda na isa, na tabbatar mata da lafiya ƙalau. Yana sauke wayar a kunne na idanunmu ya haɗu da na Ankul. Samun kaina ne da kallon cikin idanuwansa, kamar yadda yake kallon nawa. Murmushi ya tare da juya ya kalle ni sosai. Na yi hanzarin sunkuya da kaina ina latsa layin Fanta. Nafisa, dama ƙanwata ba ta da waya shine biki sanar min ba? Yadda ya magana ba za ka ce shine wanda yake ta faɗa ɗazu ba. Wa kenan? Ta ambata a daƙile, hankalinta na kan wayarta. Nana Khadijatu. Yaushe nake da ƙanwa mai wannan sunan Abban Hafiz? Oh ya Rabbi, a gaskiya baki da kirki Nafisa. Yanzu ƙawar Fanta ba ƙanwarki bace inda kara? Idan kuma babu kara fa? Kafin ya bata amsa abokinsa da ya kira ya iso, don haka sai ya buɗe ƙofar ya fice. Sun samu mintoci 2 zuwa 3, sannan an kule umarce mu da mu fito. Inda muna fitowa suka yi gaba, mu kuma muka rufa musu baya. Wannan damar Anti Nafisa ta samu ta yi min gargaɗi akan fita harkar mijinta. Ni sai lamarin ma ya zo min wani iri, domin tun tasowa ta ban taɓa cin karo da wata tana yi min gargaɗi akan mijinta ba ko saurayinta. Haka nan kawai na ji wani irin nishaɗi na ratsa min ruhi, a maimakon shiga kunci. Domin Anti Nafisa ta sako min maganganu masu zafi wanda za su ƙona min rai ta hanyar kiran baba da boka, abin da ta hango na tsani jin kalaman. Shi yasa a zantukan nata ta yi ta kiran bokan ubanki, amma san ba su ƙona min rai ba kamar yadda take buri. Dab da za mu isa wurin mutane na kalle ta cikin murmushi mai sauti. Na ware ido ina kuma murmusawa, kamar zan yi magana sai kuma na tsuke bakina. Hakan kuwa ya ɓata mata rai. Dan hannu ta ɗaga za ta zabga min mari ne saurin sunkuyawa ta sami iska. Wanda ya ja ta ta tafi za ta faɗi, na yi hanzarin tare ta cikin ambatar suna Ar-Rahman. Da sauri an ya jiyo tare da abokansa. Lafiya? Normal dear, kawai ɗan tuntuɓe na ji. Ta ba wa ankul amsa cikin ture ni daga riƙon da na yi mata. Allah ya ƙara kiyayewa. Abokin ankul ya ambata. Amin. Na amsa tare da gaisar da shi. Ya amsa yana kau da kai gefe yana gaida Anti Nafisa. Kamar mai ciwon haƙori haka ta amsa shi. Ankul ya ja dogon tsaki yana yin gaba don ya ji haushin abin da ta yi wa abokinsa. Wuri na musamman malamin ya kai mu wanda bai da nisa da inda ya ajiye ankul, domin wurin maza daban na mata daban. Hakika wurin ya tsari matuƙa don wurin manyan baƙi ne. Limshe ido ne ina hasko sanda na zauna a cikin taro irin haka. Alhamdulillah ya Allah, ka bani ilimin addini da na zamani daidai misali. Ya rabu ka bani ikon aiki da su ta hanya na gari. Na furta a hankali. Tsakin da Anti Nafisa ta ja ne ya sa na buɗe idanuwana, duk sai na ji na takura, saboda yadda Anti Nafisan ke zabgo min harara da kuma idanuwan mutane da ya dawo kaina. Murmushin yaƙe ne ta yi ina kallon idanunta. Ta kuma jan tsaki mai sauti sama da na farko, Sai na kawo da fuskata ne kamar ba da ni take yi ba. Zuwa can na fakaici idanun ankul, na silale zuwa wurin su Bintu, wanda tun gani na suke ta ɗago min hannu. Ayya Hadija, kin yi kyau sosai, suka ambata a tare. Na gode, kuma kun yi kyau. Dija, ƙawarki ta yi fushi da ke. Safina, a taya ni ba ta haƙuri. Jiya na rage dare ne da yi wa Annabi salati, shi yasa na tashi a makare. Masha Allah, rayuwarki na kan burge ni matuƙa. Na ambata cikin sosa gefen idona. Haka suka yi ta min hira, ni kuma ina biye musu cikin jin daɗin kulawa da suke bani. Ƙarfe 10 daidai aka soma kiran masu sauka suna yin karatu. Masha Allah, shi ne abin da na ambata, domin kowa aka kira zai yi karatu cike da ƙwarewa. Fanta har da kuka sanda aka zo kanta, lamarin da ya ja hankalin mutane suka yi ta sanya mata albarka, tare da yi mata leƙin kuɗi ciki har da ni da su Bintu. A ankul mu da muka rufe ta yi ta zuba 'yan 500 500 sababbi fil. Ƙarfe 2:15 aka tashi daga taro cike da farin ciki. Muna isa gida sallah azahar kawai muka yi. Ni da Biba muka hau hidima ta kullun ƙawayen Fanta. Zuwa la'asar duk suka watse. Muna zaune a ɗakin Fanta sai hayaniya suke, ni kuma na koma gefe. Na sami gefen gadon Fanta na zauna ina duba wayarta domin son gane yadda take. Dan daga jiya zuwa yau na ji son riƙe babbar waya. Magana Anti Nafisa na jiyo cikin hargaginta na fama. Ke, dala ta so ki dafa min abinci. Tsit ɗakin ya ɗauka, na ɗago na bisa da kallo, sai na gani suke ta kallo. Sai na mai da kai ga abin da nake yi. A haka abban Hafiz ke ambatar ki da ƙanwata? In miki magana ki baiwa banza ajiya ta? Ya miki kyau. Labari zai isa kunnensa ai, domin na san ke ba ƙanwata ba ce. Da sauri na ɗago, har ta juya za ta fita ƙofa na ce, ayya anti, ai ban san da ni kike yi ba. Ki yi haƙuri, mu je in dafa miki. Ba tare da ta juyo ba ta amsa, ban san gulma. Kawai idan za ki zo ki zo, ba sai kin cika min kunne da karaɗi ba. Baki buɗe na raka bayanta da ido cike da mamakin ƙarfin halinta tare da nuna iko, alhalin bai zama dole in mata aiki ba. Tsaki Biba ta doka ta fice fu, Binta ta rufa mata baya, Fanta ta janyo hannuna tana faɗin babu girkin da zaki mata, don ke ba 'yar aikin ta bace. Wallahi Dija karki, tunda bata san yadda za ta nemi arzikin ai mata abu ba. Firdausu ta faɗa cikin faɗa. Ni kam na tafi gidan mama in sha kunan aya. Safina ta ambata tare da ficewa. Jira ni mu tafi, dan na san halin ƙawata sai ta yi girkin nan, ni kuma ban shirya taya ta ba. Riƙo hannun Fanta ne ta fizge, sai ta fice da gudu. Firdausu ta rufa mata baya da gudu ita ma. Girgiza kai ne, na fito zuwa ɗakin Anti Nafisan. Hayaniyarta na jiyo cikin murya faɗa, sai ban shiga ba na jiyo zuwa kicin. Na samu ta fitar min da duk abin da zan buƙata. Aiki na so mai cikin ƙwarewa, domin amfani da kayan wutar bai zame min abin wuya ba, dan na saba da taya Fanta girki da su, sannan girkin wani sashe ne na rayuwata, domin idan ina yin sa har wani nishaɗi nake ji. Lokuta da dama mama kan kira ni da uwata sarauniyar girki. Jan haka na ƙara min ƙaimi wurin ganin na dafa abinci mai rai da lafiya. A cikin awa 2 na kammala dafa jollof rice, wadda ta ji kayan lambu da yankakken hanta tare da haɗin zoɓo drink. Ina goge hannuna da towel na jiyo ƙamshin wani turare mai shegen ƙamshi. Juyawa ne cikin limshe ido sakamakon kasancewa ta mai son ƙamshi. Sannu da aiki. Na buɗe idanuna da sauri jin muryar ankul wanda ke tsaye a bakin ƙofar kicin ɗin hannayensa zuba cikin aljihu. Kunya ce ta ziyarce ni ganin ya ganni babu hijabi. Na sunkuya da kaina ina faɗin yauwa barka da yammaci. Ban ji ya amsa ba, kuma ina ji a jikina kallo na yake ci gaba da yi. Sai na ɗan janyo hijab ɗina da ke rataye akan ƙofa na sanya, na ɗago muka haɗa ido. Ya yi murmushi kaɗan tare da shigowa ya nufi matsin da na zuba abincin, ya buɗe su, sai kuma ya maida ya kulle. Ya ɗauki kofi ƙarami ya ɗebi zoɓon da na zuba ƙanƙara a cikinsa ya ɗauki sanyi. Gyatsa na ji ya yi tare da hamdala duk a lokaci ɗaya. Dama ke Nafisa ta sa aikin da na sa ta? Ba amsa ba, saboda ban san amsa da zan bashi ba. Dan kada na ce eh, ya zamo na yi laifi a wurin Anti Nafisa. Thank you Khadijatu. Me kike so na baki a matsayin tukuici? Saboda kin faranta min rai ta hanyar fitar da ni jin kunya abokan kasuwanci na. Har lokacin ban ce komai ba, don wani yanayi na faɗa, domin wannan shine karo na biyu tun zamowa ta budurwa da na ji namiji ya taɓa yaba min, har ma da neman zaɓi na akan wani abu da zai yi min na farantawa. Ina sauraron ki. Muryarsa ta katse min tunanin da na faɗa. Kallonsa ne kaɗan, sai na ga ya cika min ido kuma na kasa furta kalma. Baki ji magana da na miki ba ɗazu ko Khadijatu? Ka yi haƙuri ankul. Oya, na ji sarkin tuba. Maza sanar da ni abin da kike so. Motsa yatsuna ne cikin saita harshe na ce babu tukuici a tsakanin mu ankul. Dan kawai na yi aikin da ya zame min abin alfahari. Ni kamar ya ce ko kuma in ce kanwa a gare ka. Na san da wannan. Jos, ina so in ji ra'ayinki ne akan abin da na ƙudiri yi miki.
Saboda yadda kika faranta min ta hanyar fitar da ni kunya da abin da na nemi alfarma matata ta yi min, amma ta ƙi sai ta sa ki. Gashi kuma kin yi abin da na san ba za ta iya yin shi ba. Kin ga kin cancanci in faranta miki ta hanyar tukuici. Uncle, ka gama faranta min tun da ka yaba aiki na. Na amsa cikin fitar da siririyar dariya domin ainihin na ji daɗin yaban da ya min. Wato ba za ki faɗa ba kenan ko? Please uncle, ka amince. Komi ne a gidan nan na yi shi ne domin Allah, ba don a biya ni ba. Ka tuna fa, ka ce ni ɗin kamar Fanta ka ɗauke ni. Kaga kenan yadda ba za ka biya Fanta ba, ni ma ba za ka biya ni ba. Allah ya miki albarka. Ya faɗi hakan a hankali. Amin. Na amsa da sauri ina sakin murmushi domin ina son in ji an ambatar min kalmar albarka a rayuwata. Shi yasa kusan kalaman mama gare ni albarka ce mafi yawa. Murmushi na ji yayi mai sauti. Ya raba gefe na zai wuce. Dab da kunne na ji ya ce, ki dafa min ruwan Lipton mai kayan kamshi tare da ganyen na'ana'a. Yadda dai zai fito sosai da kamshin nasa mai gamsarwa. Ba amsa ba, sai da na ji ya kai ƙofar ficewa daga kicin din, sannan na ce, to uncle. Juyowa yayi, ne kuma na saurin juya masa baya. Muna da yawa na Khadijatu, don haka a cika kamar flask guda biyu. Insha Allah uncle. Very good. Ya ambata tare da barin wurin. Na raka hanyar da ya bi da ido cike da mamakin sakewarsa da ni yinin yau, lamarin da ya zo min a bakon lamari. Dan san ba ɗauka haka yake da sauƙin hali ba, tare da iya mu'amala mai kyau da waɗanda ba su ishe shi kallo ba kamar ni. Bayan wucewarsa da mintoci, na yi tsam ina nazarin lamarin, sai kawai wani nishaɗi ya ziyarce ni. Na ci gaba da aikina cikin kuzari, ina yi ina ambata sunayen Allah a zuci, saboda yin hakan ya zame min ɗabi'a ta musamman. Tunanin soya naman kaza ne ya zo min domin su ƙara da shi. Tab ƙarfin hali, ake da aka fito miki da duk abin da zaki dafa, har da wani soya naman, Allah ya sa matar gidan nan ta zama da ke kaza. Kai, abokan hira, yanzu idan ke ce aka zo gidanki aka yi wannan, wani irin mataki zaki ɗauka? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.